بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo mu wannan safiya ta Alhamis, 23 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1447. Ga mu a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa, Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, a nan Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna, Najeriya, domin ci gaba da darasi cikin wannan littafi, Nida'u ila Murabbina wa Murabbiyat li Tawjihil Banina wal Banat, na babban malami Muhammad Jamil Zainun, alherin Allah ya kai masa, wanda muke karantawa irin wannan lokacin. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu ya tsaya a cikin min hidayatul ayat, cikin abin da ayoyin nan na cikin suratul Luqman suka shiryatar da mu, domin dama Ƙur'ani shirya ne. To mun ji waɗannan ayoyi tun daga wa idh qala Luqman libnihi wa huwa izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, har ya zuwa inda yake cewa waghdud min sautik waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswat la sautul hamir. Mala ya fito mana da wasu abubuwa guda 12 wanda ayoyin nan suka ba mu na shirya. To za mu shiga wasaya nubuwiya Muhimma lil aulad. Mala ya ce wasaya nubuwiya muhimma lil aulad, wasiyoyi na annabta wanda ke da mahimmanci ga yaya. Yace alal murabbi wal murabbiyat sawa'un kana mudarrisan aw mudarrisatun aw mualliman aw muallim. Wajibi ne ya sanar da abin da yake tarbiyyanta ko yake karantaswa ko ya haifa waɗannan wasiyoyi wanda suke masu amfani ga su waɗanda ake tarbiyyanta. Duk wani wanda ya taso ba a sanar da shi waɗannan abubuwa ba, to bai zama mai tarbiyya ba. Har mu da muke cikin masallacin nan, da mai manyan shekaru da mai ƙanana, ka zama mai cikakken tarbiyya ne saboda an sanar da kai waɗannan abubuwa. Kuma duk wanda bai san waɗannan abubuwan ba ko ba a sanar da shi ba, to sai ka ga ba shi da tarbiyya, musamman mafi girma alaƙa da Allah. Don ko yanzu akan cewa ne bai da tarbiyya in bai girmama manya, ko ba haka? To shi zai zamo in bai san waɗannan ba, babin farko bai girmama Allah. To ka ko ga ai abu ya lalace. Ce ka waye gari baka girmama Allah, kai babu wanda ka raina sai Allah. To sannan sanin waɗannan wasiyoyi zai taimake ka. Ya ce wa yaktubuha lahum ala law, sannan kuma ya rubuta musu akan allo. Shi wannan ana son uba ma ya rubuta ma 'ya'yan shi akan allo, malami ya rubuta ma 'ya'yan shi akan allo. Liyaktubuha fi dafatirihim liyahfazuha, domin su rubuce shi a littattafansu don su haddace shi. Eh, ana son ma su haddace shi ne. Ka sa abin da ka haddace da shi kake rayuwa, ka yi bacci da shi, ka tashi da shi, ka fita da shi, ka dawo da shi. Shi mahimmancin hadda kenan. Kuma duk abin da ka haddace ba a sa ran ya bace maka, musamman kana yawan maimaita shi. Ita hadda abin da ke riƙe ta kenan, yawan maimai, bitikirari fahimal himar. Yawan maimaitawa yakan sa jaki ma ya fahimta. Jakin da yake locus kullun za a je da shi kofan kona, sai an koro shi. Wata rana mai jakin ba sai ya koro shi ba, in ya sake shi kawai sai ya gan shi a kofan kona. Me ya sababa da haka? Yawan bi, yawan maimaita. To haka hadda, duk sanda ka haddace abu, in dai kana yawan bibiyan shi da yawan maimaitawa, ba zai bace maka ba. Jama'a, an gano wannan da ke ko? Shi sa malai ya ce su rubuci, a rubuta musu a allo.
Su rubuta shi a littafansu don su haddace shi. Thumma yashruha lahum, sannan ya musu sharhin abin da suka rubuta. Kawai ka rubuta abu ba a yi maka bayanin shi ba, to ba za ka san shi yadda ya kamata. Kaga ashe karatu yana buƙatar sharhi, in ji malam, ko ba haka ba ne ba? Domin sharhi ke sa abubuwa ya fito ƙarara. Yasa kaka ga laifinmu in kaga muna sharhi akan abu, ka ce kawai da Allah dai a karanta baki, a ba da fassara, a wuce. Idan ba a yi sa'a ba, jika-jika za a yi. Ka san bayanin ne ba a san shi, ko ba haka ba? Shekara akan tara mu, ce ana son ga yadda za mu yi tafsirin Ramadan, kowa ya ba a ba da shawarwari, da mu da mutanen. Za a ga ana zuwa maganin ke ce ka karanta aya ka fassara, duk wani abin da za ka yi gaba ɗaya annabi ya gama maka, ya karanta ya fassara, an gane. Ba a san mai sharhi, domin a wannan sharhin ne ake tsokale-tsokale. Nan fa a gabanmu fa za ka ji ana gaya maka. Mu kuma mu ce inna la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, thumma inna alaina bayana. Kila mun gane wannan da kyau. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce kakka jujjuya harshenka dan ka yi gaggawa da shi Qur'ani. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu za mu tattara maka shi da ƙira'an shi. Fa idza qara'nahu, idan ana karanta maka shi, fattabi qur'ana, ka bi ka karanta kawai. Yalla ce thumma inna alaina bayana, sannan a wurin mu bayanin shi yake. Kenan bayani department ne mai zaman kanshi. Ilimin gani, sai an yi bayani lamari ke fitowa ƙarara, musamman ciro abu daga yaren da ba naka ba ka narkar da shi zuwa me, zuwa yarenka, dole sai an yi bayani. Kila mun gane, kar wani ya ce maka ai kawai dai karanta a wuce, karatun ba ni fassara kawai, tarjama. An gane wannan da kyau ko? A kaji malam ya ce wannan wasiyan ma bayan an rubuta ma ɗalibai, yara sun rubuta a littafinsu, sun su haddace, ya ce to sannan a zo ya musu sharhinta. Ya ce wa qad waradat fi hadithi sahih, haƙiƙa an ruwaito cikin hadisi ingantacce, ya zo cikin hadisi ingantacce. Hadha nassuhu, wannan shine nassin sa, gayi nan zai biyo baya. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, kale ya ce kuntu halfan nabi sallallahu alaihi wasallam yauma, na kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana akan abun hawa, in ya so raƙumi, in ya so jaki, in ya so doki. Manzon Allah tawadu irin nashi, sai ya hau ya goya, ya goya Ma'az dan Jabal ma. Ilimin gani, ashe ba girma ba ne ba kawo abin hawanka ka ce ba kai kana ganin kaskanci ne ka goya wani, ko ka ɗauki direba yana tura yana tuƙa ka, daga shi sai kai, kaga wanda ya cancanta a rage ma hanya, kai ba za ka ɗauke shi ba saboda sarauta, saboda dukiya, saboda ilimi, wai kai kana ganin ka sha ƙarfin kowa, zai zama baka da tawazu.
Kuma akwai asara kai a karan kanka. In Kaduna za a tafi, man da za a kona da mutum biyu ko uku ko huɗu ko biyar a motan, shi za a kona da kai kai kadai. Haka ne ko ba haka ne? To in ka ɗauke su ka samu lada. Sannan kai in ka hau kai kadai baka da ladan ko sisi. Ladan da kake da shi na azkar da kai da addu'o'in da kai a hanya, amma wai mujarradin hawa mota baka da lada ko na sisin ba. Ku kula masu abin hawa, ko sabon gari za ka ci, to kaji mai tafiya shi kaɗai shedan ne. Ilimin gani, ko sabon gari za ka je ka daure ka ɗau wani, fada za ka je daure ka ɗau wani, wallahi ko gona za ka ka ɗau wani, amma da shugaban malamai ake wannan magana. Ilimin gane, wallahi ka ɗau wani. Malam, ba ka sani ba, wani yana cikin wahala, yana neman agaji ne, kana ɗaukar shi sai ji ka sanya mashi. In ma ka ɗauki wani ne, sai ka ga wani yana da buƙata, ka ɗan tsaya ko mashin ka tsare mashi, ko ka ɗauki kuɗi ka ce ya hau mashin. Irin waɗannan jama'a da yawa ba mu cika lura da hakan ba. Kuma shine arziki, shine arziki. Arziki ba yana ga kamawa ba ne, yana ga bayarwa ne. Kun gane wannan da kyau ko? A nan arziki yake. Ɗan ɗan abin da kake da shi ko yaya ka ɗan miƙa shi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, sai ce wa huwa khairur raziqin. Abinda kuka ciyar na wani abu, Allah zai mayar da shi, shine mafi alkhairin masu azurta. Kenan arzikin ashe a meye? A bayarwa yake jama'a. Kun gane wannan da kyau ko? Yace na kasance a bayan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan abun hawa. Faƙala li, sai ya ce da ni, ya gulam, ya kai ɗan yaro, inni u'allimuka kalimat, ni zan sanar da kai wasu kalmomi. Kina wannan yana nuna maka manzon Allah yana da kyautata alaka da yara. Kuma duk babba mai hankali mai buƙatar yayi ƙarke mai kyau, ya samu addu'o'i na yara, to sanda yake raye ya ja su a jiki. In baka sani ba in gaya maka, yara su za su riƙe ka, wallahi su za su riƙe ka. Duk wanda ya shekara 60 a masallacin nan, yara za su riƙe shi. Kusan wannan, saboda da ka kai shekara 60, galibi sa'o'inka ƙidayayyu ne, wallahi ƙidayayyu ne, duk sun tafi. Wasu ma ba za a ga sun koma ɗaki ne suna zaune suna zubar da hawaye, ba su da abokan fira. Ni da wani dattijo ya gaya mu, ya ce yan shi sun ƙare, abokanin shi sun ƙare. Ya ce cikin wanda suka yi rayuwa mutum ɗaya ya rage kuma yana Samaru. Ya ce kullum zan je Samaru. Ya ce sai ya zauna a ɗaki ta karanta Ƙur'ani. To idan ya zamo kana da kyakkyawan alaƙa da yara, dattawan da haka suke yi. Su kuma yara da ka gansu, abu biyu ne kaɗai za ka yi musu su shige ka. Na ɗaya, ɗan miƙa musu ɗan minti, ɗan alewa, ko ba haka ba? Akwai wata kakata ta rasu yau ƙarfe 10 na zami mata jana'iza. Allah ya ji kanta ya mata rahama ya sa wahalarta ya ƙare. Mutumiyar kirki ne. Tana rasuwa yaran gidana ce mai zuwa ta ba mu kulkulin nan, ta ba mu mintin nan, saboda ita ba za ta taɓa shigowa ne hannu haka ba. Ga wutan yalo, ilimin gane, minti, kuli-kuli, duk dai wasu abu da ka sani kawai in an shigo sai an yinyina mai yara.
Yanzu gashi tana mutuwa, da me suka tuna ta? Da wannan abu. Abu na biyu da ake riƙe yara da shi, nasiha da addu'o'i. In ka zauna da su kuma ka rinka sa su a hanya, kana kwanciya ka mutu, gaba ɗaya kwakwalwarsu zai yi browsing ɗin wannan abu. Kana musu addu'o'i, Allah ya muku albarka, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, kaza ku yi hankali da shi, kaza mu duk a zamanin mu babu irin wannan. To kana yin ma yara wannan, ka gama, jira ka gani. Kana kwanciya ka mutu, za su raka ka da wannan, su ma da addu'o'i. Sanda kai musu wa'innan addu'o'in, suna da buƙatan shi, domin kaman taki ne gare su. Sanda za su yi maka addu'o'i, kana da buƙatan shi, domin kana neman Allah ya ai suna kana neman Allah ya amshe ka ne, Allah ya karɓe ka. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, ya gulam, ya kai dan yaro. Kaga yana nuna maka akwai kyautata alaka. Inni uallimuka kalimat, ni zan sanar da kai wasu kalmomi. Eh, fazillah ya hafazuka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye. Ka kiyaye dokokin Allah, kai ma Allah fa zai kiyaye. Ai imtafil awamirillah, ai ka misultu, ka riƙi umarnin Allah. Umarnin da Allah ya maka, riƙe shi gab. Wajtanib nawahihi, sannan kuma ka nisanci abin da ya hana. Ya ce ka yi kaza, kama. Ya rufa annabi ke gaya mu. Sannan ya ce ka bari, ka bari. Ya fazuka, shi ma zai kiyaye ka. Fi duniyaka, a duniyanka, wa ukhratika, da lahiranka. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, tajidduhu tijahaka, zaka same shi a gabanka. Yaro fa ake gaya ma wannan. Amma Allah asi, zaka samu iyaye ba su dora ‘ya'yansu a wannan skelin. Kun cuce su. Malamai ba su ɗora ɗalibansu akan wannan skelin ba, kun cuce su. Ya ce ai yara ne. Allah gafarta malam, yaro to a lokacin da yake da buƙata ke dan bai baka ba kai share masallaci ba, za ka yi na kasuwa. Ka ki gaya mishi wayannan kalmomi da za su amfane shi, eh, to zai je tasha ya yayi mo ɗabi'un 'yan tasha, zai shiga kasuwa, haka ne, zai je wajen kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Duk wannan shi ke cika ƙwaƙwalen yaron. Yaro yana tafiya, aka ji kawai yana zubar da kalmomi miyagu. Ga ina ana samun ƙananan yara maza, ƙananan yara mata. To shi kuma irin wannan in ya shige shi, kakka ce bai san ma'anan shi ba. Dama abin da ake so ya waye gari sanda ya hankalta yana da wasu abubuwa da zai rayu da su. Ba sai ya girma ne ba ya shiga karime-karime, sama abin da ke da alaƙa da mutum da bawa da Allah. Kun ga wannan babban makaranta ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da bakin shi yake karantar da Abdullahi dan Abbas. Yace ka kiyaye dokokin Allah, zaka same shi a gabanka. Ai amamaka, zaka same shi a gabanka. Fa hafaz hududillah, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Sai ce me? Wari a huquqihi tajidillaha yuwafiquka. Ma'ana ka kiyaye, ka kiwatu, ka kiyaye haƙoƙin Allah. Tajidillaha yuwafiquka, zaka samu Allah zai maka muwafaqa, wa yansuruka, zai taimake ka. In ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai rinka maka muwafaqa. Duk abin da ka sa a gaba, sai Allah ya sa maka hannu.
Sannan kuma duk wanda ya zo zai kifar da kai, Allah sai ya taimake ka. Kuma wallahi ku bi da kyau, akwai kai kasan akwai wanda duk abin da ya sa a gaba Allah zai shiga mishi gaba. Abin da ke sababa da haka shine ya tsara dokokin Allah. In ana maganar dokokin Allah, Allah ya ce kar a yi ƙarya, ya sa doka, ka ce ba za ka yi. Kar a yi sata, ba za ka yi ba. Kar a yi annamimanci, ba za ka yi ba. Kar a yi gulma, ba za ka yi ba. Ba zina, ba shan giya, ba ba ba. To yanzu abin da zai baka mamaki fa, irin wannan jil ɗin fa da annabi ya jawo yake mashi wannan nasiha, yau mu kuma su ne barazananmu. Ƙananan yara su ne barazana, za ka sha mamaki. Shekara 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, ka gansu? Wallahi su ne barazana a masallaci, su ne a gidaje, su ne. Yaron da muka same shi yana zuwa mana, suna zuwa mana masallaci can suna saci takalma. Wannan yaron duka sun wuce 11 ne shugaban malamai, wasu ma kai ba. Ɗaya zai shigo yana jin karatu, shi kuma ɗaya yana wawasan takalma. Ya duba, ya dinga duba, ba dai wani zai ce to ci gaba da kwasa. Sannan dubu ta cika muka damƙe. Su ne barazana. To me ya sababa da haka? Shine ba a ba su irin wannan tarbiyyar ba, a ba su ba. Shi sa iyaye lahi a wani yanayi tuhuman da 'ya'ya za su yi ma iyayensu a lahira ya fi yawa fiye da tuhuman da su iyayen za su yi ma 'ya'ya. Haka ne ko ba haka ne? Wani uban ma ina ya ga 'ya'yan, ina ya zauna da su, yanzu inda ake watso su almajiranci, ina suka ji zaƙin iyaye? Ya haifa ya watsar. Wai a gari ne zai ci abinci da safe, ci da rana, ci da yamma. Wannan wani irin daƙiƙanci ne. Sannan in wani ya bashi yanzu, an jima zai bashi, ba wanda zai wannan ɗawainiyar sai wanda Allah ya ɗora wa. Kai kuma aka ɗora maka, ka sake shi saboda ƙin Allah. Samu wani malami, shedanin malami, ya zo yana cewa ai ba wani abu, ai almajiri daga muhajiri ne, shi kuma ba ɗan shi a ciki, shi ba ɗan shi ƙwara ɗaya da ya tafi gaba sai je ya karatu. Amma an kame shi na mutane ya runguma ya ce daga muhajiri ne, almuhajiruna ne, wai muhajiruna ne. Yayin an watsar da su, an wulaƙanta su, ya kwanta a turɓaya, ya uni da yunwa, ya zauna kai ba aski, wani ba wanka, ba suturan arziki, uwa uba jahilci. Ko baran da suke a cikin gidaje, za a ga babin farko an gama ragargaza aɗifansu, an ragargaza tarbiyyarsu, aƙidansu. Ji mutum ya zo yana yaro yana bara yana abani dan annabi. Haka ne ko ba haka ne? Ko ba haka ba ne ba? Ba shi dan makarantan annabi. Duk gayi nan. Ko a ba shi dan kabarin annabi. Ba a haɗa shi da Allah ba. Ya kamata in ya shigo ya ce a bashi dan wane? A bashi dan Allah. Shine abin da yanzu annabi zai karantar da Abdullahi dan Abbas. A haka ya taso, ya zama virus kawai cikin al'umma.
Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace haka idan ka kiyaye dokokin Allah, Allah sai maka muwafaka ya tsare ka. Na uku ya ce idza sa'alta, in za ka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah. In za ka yi tambaya, ka ce a bani kaza, to ka roƙi Allah ne. Ko me ya taso maka, fara roƙon Allah. In ka roƙi Allah ka huta. Kuma akan komi wallahi jama'a, kai akan abin da ɗan adam ke iya bayarwa ma ka roƙi Allah kafin ka roƙi wani. Akan abin da ko mutum bai iya bayarwa, in ka roƙi wani ka yi shirka, ita kuma ta fi muni. Duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai amsa mishi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Haka ne ko ba haka ne ba? Wasu mutane biyu aka samu, duka masu arziki ne, suka makanci, suka zo bara suke yi, suka tsaya a wani hanya wanda matan sarkin garin take wuce. Ɗaya da ya ji gurnani da tafiya na wucewan matan sarki, in ya zo zai addu'a sai ya ce ku ba mu dan Allah, a ba mu dan Allah. Ɗaya kuma sai ya sa tarairaya, yana a ba mu dan matan sarki, yana mata kirari. Duk tana ji, ta wuce ta dawo, ta wuce ta dawo. Sannan ta ɗauki dirhami 100, ta rafan shi ta rufe. Ta ɗauko kaza ta soya, sai ta sa dirhami 100 na a ciki ta rufe. Ya ta ɗauki dirhami 2, shi kuma dirhami 1, shi kuma sai ta yi rafan shi, shi kuma daban, sai ta ba yaran ta ce ka je wannan wanda idan ya zo yake addu'a yake cewa a bashi dan Allah, ka bashi dirhami 1. Shi kuma wannan da yake kirari ke cewa a bashi dan falalanmu da wane ne, shi kuma ka bashi kazan nan da dirhami 100. Yana zuwa ya raba musu ya juya. Wannan yana buɗe ya ga dirhami 1, ya godiya ga Allah ya samu dirhami 1. Shi kuma wannan yana buɗewa ya yage ya ga kaza, shi aikin banza, shi kaza za a bashi. Ya miƙa ma wanda ya ce da Allah ungo, miƙa mishi kaza, ya ce ni kaza nake buƙata, ka bani wannan kawai mu yi musayi. Sai ya karɓi kaza, shi bai sa a kawa, domin duk mai nema a wurin Allah kaɗan aka bashi ko mai yawa aka bashi, wallahi zai karɓa. Duk mai nema a wurin mutum in ya bashi taskan duniyan nan, wallahi zai ce ina ma da ya ninka mashi. Shi kenan kawai ya karɓi kaza, shi kuma wannan ya karɓi dirhami ɗayan shi ya shaƙi, ce ni ta ma raina ne, da rasa abin da za ta bani sai kaza, ya shaƙe kuɗi. Bayan kwana biyu ta sake aikowa, in aka aiko mashi ana miƙa mai kaza, sai ya miƙa mashi, shi kuma ya miƙa mai dirhami, shi kuma ya buɗe ya dinga ganin dirhamomi, ya shiga shaƙe abin shi. Na eh kamar da kake. Na'am. Na'am.
Ya sile ɗin envelope ɗaya Naira 20.
Na gane.
Ɗaya naira 50.
Na gane.
Zuwa mu biyu ne. Zuwa sai ya ɗauki naira 20.
Haka.
Da naira 50. Sai abokin aikin nawa sai yana kallon.
Ya ganta a lafe, ya ga naka cike.
Da ya karɓi envelope ɗina. Ni kuma na karɓi nashi. Amma ba mu tashi ba dai sai gobe, mu haɗu ba sai gobe. Sai ya gudu sai ya naira 50.
Sai buɗe baki.
Ai ba naka wanda ce ai kuma.
Ai an gama wannan. Na siya ka bani ne ko ba haka ba? To shi ma haka aka yi. Shikenan sai da aka ɗauki lokaci, matan sarki sai ta biyo hanya tana tinƙaho. Ka san yau za ta ji kirari, za ta sa za ta ji kirari da ba taɓa ji ba. Tana dannowa sai ta ji bata ji kirari ba. Ta ce, ina fatan dai yanzu ina mai nema a taskanmu, mun san dai zuwa yanzu mun jiƙa ka. Sai fara spark, aka jiƙa ni da mene, aka ban mene, kaza ake bani, ni kaza nake buƙata. Makaho ne ba, ni kaza ake bani, da haka ni na ba dan uwana, shi dan uwana ana ba shi dirhami, an fifitar da shi a kaina. To daɗin abun kan mu haɗe ne, na ba shi kaza ya bani dirhami, ku me aka yi mu, me aka yi mu? Ita ce na dan uwanka gashi. In ka tashi kana cewa a baka dan wane, ce a baka dan Allah. Ce to Allah kuma ya baka. Zuwa yanzu na san Allah ya baka. Ya ce ƙwarai kuwa Allah ya mene, ya bashi. Shi kuma wannan da yake nema a taskan wa? A taskanta. Dama da taskan Allah da taskanta ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne ba. Duk mutumin da ya nema a wajen Allah, wallahi Allah sai ya wadatar da shi. Duk wanda ya je nema a wajen wani sai ya walakanta. Ku gane wannan, ku fahimci wannan. Kai da yawa bukatunmu da damuwoyinmu da muna ɓoye shi ko mu ta gaya ma Allah irin yadda muke gaya ma mutane, tuni da ya biya. Ka ce ka koma ka durƙusa ma wani wanda ma ai 2-0 kawai. Yanzu shi ake yi. Yasa yanzu ma sai sun haɗa da ƙarya. Zan rantse muku da Allah, kashi 8 cikin 10 na mabaratan yanzu maƙaryata ne. Yanzu na fara lalo su, kullun kama su nake, ritsa su nake. Mutum daga nan ka kama hanya zaka je gida, zai bi ka, ya zo maka da ƙarerayi, ka ɗau kuɗi ka bashi. Wani ya zo maka da ƙarerayi abinci, wani ya zo maka da ƙarerayi. Yanzu sai na fara ɗaukar mataki, ka zo da ƙarya, kana zuwa ba kai tsaye ba sai mun tambaye ka. Ina wani wuri, wani yaro ya je makaranta, Umar ya kira ni, ya ce wani bawan Allah ne ya zo yana san. Na ce to zan zo, zan yi azahar. Yana zuwa ya nuna min sani, ya kira alaramma na tsoho mutallab da nake tafsiri da shi, ya ce shekara 3 ban ji kana tafsiri da shi ba. Yana bi na sau da ƙafa, ya nuna min sani, ya ce to ga abin da yake tafa da shi, ya samu haɗari ne, cikin shi ya buɗe, ana hango hanjin shi, ya ɗan manna mu wani auduga a nan. To kaga ba zan ce abu ba malam Sabitu ne ba, balle in ce a ɗan buɗe min gani.
Amma yanzu an ɗauki nauyin shi har ya samu lafiya, yanzu yana zuwa shan magani ne shika. Likitan da zai duba shi sun gama waya, amma yanzu yana neman kuɗin motan zuwa shi kai, kuma a lokacin ɗaya saura. In ce mishi, to ina ganin abin yana da sauƙi, na jajanta mai. Na ce, to amma ka ga yanzu rana yi, kafin ka tafi har a je a dawo lokaci ya ƙure, ka yi haƙuri zuwa gobe. Ina da ma'aikata a shika, ina da direbobi, za a kai ka kuma a yi me a dawo da kai. Na ce bayan isha ɗauki waya na ka kira ni. Har yanzu ishan bai yi ba, shiru kake ji. Wani ya bi ni daga nan zuwa gida, shi kuma ya ce matan shi ne ta haihu, ga magani ga abinci, yanzu yana neman ko wanda zai sai mata abinci a take away. Na ɗauko 1,000 na bashi, na ce ya je ya sai mata. Na ce amma ina ne gidan shi yake? Ya ce sababbin gidaje nan ƙasa, can wurin kwagwaro, wurin wani dutse. Na ce ka san mai anguwanku ba faɗan sanda? Ya ce ya san shi. Na ce to yanzu ka tafi wajen shi ka ce ya kira ni, matankan da ba ta da lafiya, mai anguwan ya zamo ya sani, zan aiko a ɗauke ta, za a kai ta asibiti, zan mata magani. Ka san har yanzu shi ma bai je wajen mai anguwan ba. Shekaran jiya ina falo, Buhari ya zo jena, muna tattaunawa, wani ya shigo ya ce ya zo jena ne, ya ce ya gama aiki ne, za a biya su, sun gama haɗa takardunsu, za a shi Kaduna. Na ce me matsalan? Ya ce kuɗin mota. Na ce gobe da subahi akwai annabu na gidan nan yana lodi a can zuwa Kaduna, ka zo zan sa a kai ka Kaduna, kuma in ka tashi dawowa ka je Kawo, in ka je Kawo zan sa ka akwai wanda za ka nema zai ɗora ka a mota ya dawo da kai. Sai ce to dama ai tsarin kashi biyu ne, mun yi dama za a tafi a ɗungure, abokanai na ma suna nan suna neman mota, in ba a samu ba ne kowa zai kai kanshi. Na ce to ɗauki waya na. Can da ne ya ce ai abokan nashi sun samu, za a tafi gaba ɗaya. Ko za a tafi gaba ɗaya, tunda aka ce za a kai ka dawo da kai, wanne fi sharaf? Majoratin su makaryata ne, wasu ko sallah ba sa yi, wasu kan zo ma ba za su yi sallan ba, suna jiran ku gama su yi bara. A masallacin nan, a nan, a ɗaya daga cikin masallatai yau ya shigo mabaracin a sallan magariba li suka shigo da liman, dukkansu sun rasa raka'o'i daidai. Kaga da an gama sallah me zai faru? Ba za a tashi a cika ba? Liman ya tashi yana ciko sallah, tare suka shigo, shi kuma ya daka shillo ya je gaba ya fara bara. Aka tara mashi kuɗi, ana tara mashi kuɗi, liman ya kira shi, shi Allah gafata malam, tare muka shigo masallacin nan, ka manta duka mun rasa raka'a ɗaya ɗai, duka mun rasa raka'a ɗaya ɗaya, ni na tashi na cika, kai kuma baka cika ba. Sai ce wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, shi da shi aka fara sallah. Sai liman ya ce to a kawo kuɗin. Ana kawo, ya ce ni ne limamin masallacin nan, kuma ba za a baka ba, kuma daga yau kaka sake zuwa masallacin nan tunda baka tsoron Allah. Ya kore shi. Ga sunan kala kala, banda yau ana samun bahaushen mutum ya zo ya karya harshe ya ce wa ya zo ya musulunta. Sarki, ka manta mun musuluntar da wani ana ya mi bayan awa ɗaya je manufa shi ma a musuluntar da shi, shi musuluncin shi ya fi namu, mu so ɗaya ɗaya, shi ya yi haso biyu. A nan an gama sallah, sarki ya ce mun zo zo zo, an samu karuwa.
Wallahi sarki ya ce ma an samu karuwa. Ni kuma jikina na rawa, ya ce na musuluntar da shi. Amma wai yana son zai wuce Katsina ne. Wani zuwan zajin da kai aka yi wannan ko? Bayan awa ɗaya sai gashi a Manufa sun kira mu a waya cewa ya zo ya musulunta ne, wace ne, wane ne, ya zo na ya musulunta, amma ga abin da yake nema. Da ya je can, shi ma can ya musulunta. Ya aka yi? An kira ni ne dan a ga ya za a yi a dan samu inda za a dan baka shi matsayina na sakatare. Ina zuwa kawai na ga ai wannan sarki ya ba na musulunta da shi. To kaga duk irin wa'annan inda an koma mutum zai an ɗora su a sikelin su wadatu da taskan Allah, wallahi da sun huta. Iza sa'alta fas'alillah, in zaka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa iza sta'anta, in zaka nemi taimako, fasta'in billah, ka nema a wajen Allah. Ai idza hadabtal shine ko idza dalabtal igatha, i'ana, in kana neman taimako ala amri, akan wani al'amari, min umurud duniya, na al'amarin duniya, wal akhirah, da lahira, fasta'in billah, ka nema a wurin Allah. Wala siyama fi umuril lati la yaqdiru alaiha illa Allah wahdahu, balle ma abin da ba a nema a wurin kowa sai a wajen wa? Sai a wurin Allah. Ka roki Allah. Kashfa'il marda, kamar waraka mara lafiya. Kana da mara lafiya, bai da lafiya, eh, to ka dora shi akan ya roki Allah. Jama'a, muna zuwa gaida marasa lafiya da yawa, marasa lafiyar mu zukatansu yana karyewa. Sanda ciwo ya ciwo, sai ga gaba ɗaya yana neman ya sauka a babban hanya. Bayan a wannan lokacin babban abin da ake buƙata ga mara lafiya, magani mafi girma wanda duk wani magani ya biyo bayan shi, abu biyu ne. Abu na farko, ya yarda da kaddara, Allah ne ya kaddara mai wannan ciwon. Saboda cikin rukunin imani, an tumini billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, sai ce me? Wa tumini bi qadari khairihi wa sharrihi. To an zo wajen ne ya yadda da kaddara. Abu na biyu, yayi haƙuri, ya jira Allah ne ya yi mashi. Wannan kuma hatta likitocinmu, hatta waɗanda suka tsinci kansu a fannin lafiya, ku rinka ɗora marasa lafiyarmu akan wannan. Masu jinya a gida ko a asibiti, ku rinka ɗora marasa lafiya a wannan scale. In ka je gaishe shi, nasihan da za ka yi mai kenan. Wallahi akwai wani mara lafiya ya yi dogon jinya a gida, duk na tafi bai so in tashi, duk na tafi bai so in tashi. Yakan ce min, sai ka ɗauki lokaci baka zo ba. Yace idan ka zo kakan ƙarfafe ni. Duk sanda zan tafi sai na riƙe wata kalma da za ta ɗan daɗaɗa mashi. Cikin abin da zan iya tunawa, na tafi, bayan na gaishe shi, sai nuna mashi wannan yanayin da yake ciki, Allah ya sa ya zamo kafara gare shi. Domin ciwo da ka gan shi akwai hikima, shi yasa ba a son ma mutum ya mutu bai ciwo ba. A son fuja'a, ba a son fuja'a. Ce ciwo akwai wani matsayi da Allah zai ba mutum a lahira, ai sallan shi da azumin shi ba zai ba shi ba, sai Allah ya sa mai ciwo. Abu na biyu, a list ɗin masu haƙuri babu sunan shi, sai Allah subhanahu wataala ya sanya mai ciwo don ya yi haƙuri, a ɗauki sunan shi a rubuta cikin masu haƙuri. Abu na uku, Allah baya son mutum ne da wutar jahannama. Shi yasa kake ganin har annabawa Allah yana sa musu ciwo.
Kenan ciwo ba tawaya ba ne. Kafin kai ciwo, annabi wane yayi ciwo, annabi wane yayi ciwo, annabi wane yayi ciwo. Sai kai ce ƙwarai, ya ce ƙwarai. Domin idan baka je mishi da irin wannan kalmomin ba, shedanu na nan za su je mishi, su ce an sa mishi hannu, su ce ƙwarya aka sa mai a ciki. Haka ne ko ba haka ne ba? Ba an kara ba, kawai sai ya ga ya gangara. Na rantse muku da Allah, na san malami riƙaƙƙe a tauhidi a islamiyya, darasin da yake koyarwa tauhidi, amma da aka jarrabe shi da rashin lafiya, wata rana da na je leƙa shi, kalmomin da na samu a bakin shi sai da hankali na ya tashi. Kuma wallahi daga uwan shi zuwa matan shi suka sauke shi. Ya fara ce ma an mishi sihiri ne, shi an mai sihiri ne, an sa mishi hannu, dama wane ya ƙi jinin shi, wane wane. Malam cikin malamai da na san su da fikira da aƙida, wallahi yana ciki. Amma ina zuwa daga wajen aiki, ban iya ko minti 5 ba na taso, saboda ya riga ya yi nisa kuma a ɗan mintoci. Shi sa kake ganin magabata sai su yi rashin lafiya, irin su Annabi Ayuba, shekara 18 bai da lafiya. Da aka ce ya roƙi Allah, ya ce to shi ya ga anya bai ma Allah gaggawa ba, shekara 100 ba Allah ya ba shi lafiya. 18 ya sa mai ciwo ya kasa haƙuri. Shi yana ganin kaman kar ma ya zamo akwai nau'i na butulci. Sai aka ce mishi to Ayu, in ka saba ma Allah ne fa ya jarrabe ka da wannan. Ya ce to wannan kuma mun sabo ya shigo kuma ai dole kuma a lallashi Allah. Shi yasa da ya zo addu'a sai ce anni masaniyad dur. Haka ne ko ba haka ne? Wa anta arhamur rahim. Ni cuta ta shafe ni. Bai ma ce Allah ne ya me ya sanya mashi cutan ba, cuta ta shafe, wa anta arhamur rahim. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Matan shi fita ta yi kawai, shedan ya ganta a hanya, ya sufanta da sufan mai magani. Na zuwa wuciya tana ɗan kai komanta, shi kuma ya tsaya yana cewa a bashi sadaka. Ko da ta zo ta ce, ni ai banda abin da zan baka, mai gida na bai da lafiya shekara da shekaru, ka san yadda mata suke, tunda komai nashi ya ƙare. Ya ɗibi ƙasa ya bata, in ce to ga ina, in ta je ta mai kaza da kaza da kaza. Tana dawowa ta bashi labari, ya ce wallahi shedan ne, kuma wallahi na warke sai ne miki bulala 100, wallahi na warke sai ne miki bulala 100. Me yasa? Saboda katta yayo mashi. Kenan wannan me yake nuna maka? Sanda baka da lafiya kakan tsinci kanka a wani ɗimuwa, za a iya shigo maka da abu. Wani zai shigo maka da ƙauna ne, wani zai shigo maka da jahilci. Shi yasa nakan ba iyaye shawara, in ka san kana da rai, kana da hankali, kana da makariya, mahaifinka bai da lafiya, ka je ka tsaya a wajen. Wallahi ka je ka tsaya a wajen. Ai a ciwon babanmu mun ga haka, ga mutum ya shigo haka yana son ya ba da shawari, saboda in mutum bai da lafiya kala kalan mutane za su rinka zuwa. Amma in ya zo ya gan mu a wajen, yana ji yana gani, in ma zai ba da fatahin da jalabin sai ya tattare nashi ya nashi ya gaba.
Ya san ba za a ƙyale ba. Amma sai ga kuma in baka da lafiya, ainihin nagartattun sun gudu, sai a ɗibo yaye yaye. Sai a ga wani yaro bugagge, kaji mutane ke sacewa, sai a ga shine bai da galihu, sai ya ce ya zo ya tsaya maka. Su duk nagartattun sun koma sun yi bacci.
Kawai sai ka ji
Kaji ba? An sa mai hannu. To yanzu don girman Allah kana gani sarki ya kamata ƴan uwan shi ya zama yana da wannan kariya. Ya zama yana da wannan kariyar wanda a kalle kama ba zai yi a cuso wannan ba. Ba din shi kenan zai yayi ma tunda jini ya fito.
Ga jini sosai ba.
Sakharu a yinin nasu. Sihiri ne kawai, kuma wallahi musamman kana da ɗan ƙumban susa. To yara dole ku dawo ku shiga taitayin ku, iyayen ku masu lafiya ku je ku jinyace su, ibada ku je. Ibada kake yi malam. Na je asibitin musulmi, wallahi na ga wani mara lafiya, na je gaishe shi. Wallahi yana da yaya sun kai 40 ciki da daktoci, amma wallahi wani yaron da yake jinyar nashi, wani bugagge ya ma tafi abin shi, ya tsallaka can gada yana kallon motoci. Shi kuma yana da buƙata, ya nemi yaron ya rasa, a hanya na tsince shi. Gashi a ruɗe. Na ce ina za ka je, ina masu, ya ce ai duk sun gudu. Sannan ne na tasa shi na koma da shi, na ce to me yake buƙata? Duk wasu haƙƙi irin wa'innan haƙƙoƙin wallahi shi ya kawo musu da bashin a rayuwa. Allah ya tsare mu jama'a. Kun gane wannan da ke kuce la siya ma fi umur lati la yaqdiru alaiha illa Allah, kashfa'il marda aw talabu rizq, ko neman arziki. Wa hiya mimma ikhtassa Allah bihi ma wahda. Wa ina abuwa guda biyu suna daga cikin abin da yake banta zuwa ga Allah shi kan. In dai baka da lafiya, wa idza maritu wa huwa yashfi. Arziki ana nema a wurin Allah ne. Wa alam ka sani annal ummata, lalle al'umma da wuce ma da za su haɗu ala yanfa'uka, su amfane ka bi shay'in, da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in, ba za su amfane ka ba sai da wani abu kada ka tabahu Allahu laka, wanda Allah ya riga ya kaddara maka. Wa yajma'u ala an yadurruka, da za su haɗa kan su cutar da kai bi shay'in, da wani abu, lan yadurruka illa bi shay'in, ba za su cutar da kai ba sai da wani abu kada ka tabahu Allahu alayka, wanda Allah ya riga ya kaddara maka shi. Rufi'at al-aqlam, ya ce an dage alƙalman ma, wajafata so sam, sannan kuma takaddun ma sun bushe. In dai abin da ke da alaka da kaddara ne, an riga an gama. Malai ce rawahu Tirmidhi wa qala hadisi hasan sahih. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi kuma ya ce hadisin hasan ne ingantacce. Malai ce alal muslimi, ya zama wajibi ga musulmi an yi mini bil qadari, ya imani da kaddara Allah bi katabahu Allahu alaihi, wanda Allah ya kaddara mishi, khairihi wa sharrihi, alheri ne wannan ko sharri, wajibi ne musulmi ya yi imani da wannan, ya yarda da wannan. In ka gane wannan ka huta, ka zauna lafiya. Ko shakka babu wannan wasiya ne da duk wani malami in bai karanta da ɗaliban shi wannan baya cutar da su. Duk wani uba idan bai karanta ma 'ya'yan shi wannan ba, sun rubuce sun haddace, yayi musu bayani ba ya cuce su. Haka kuma duk wani wanda yake tarbiyyantar al'umma, shugaba kake, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, a'a kansila, a'a ciyaman, a'a kansila, kai hatta mai anguwa, in ka zauna da al'umman ka, ka dinga gaya musu cewa su kiyaye dokokin Allah. Irin wa'annan kalmomi, ko baka ɗauko hadisin sarmadan ka karanta shi, ka riƙe ma'anonin ka rinka jejjefa musu. In ƴaƴa ne, ka rinka nuna musu wannan, sun mai da lamarin su zuwa gaba, zuwa ga Allah. Domin in sun riƙe ka, akwai ran da a ce baka haka ne ko baka ne ba. Duk wanda ka riƙe shi, in dai baka riƙe Allah ba, ba gama lalace.
Allah ya tsare mana imanin mu jama'a. Ina ganin sai mu takaitu mu tsaya a nan, sai mu jira sati mai zuwa Allah ya ba mu a rayuwa. Shugaban malamai, abin da makaranta ji Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika.